A ci gaba da buga wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hurɗa. A wannan karin kuma ɗaya ne daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na FC Shaye Kurmin Mashi ya samu karuwa ta haihuwa, inda tuni a ranar Lahadin da ta gabata suka gayyaci 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio domin fafata wasa sakamakon wannan haihuwa da aka samu. To sai dai kafin wannan ƙwallon ƙafan, ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa na FC Shaye suka shirya waliman shan shayi a unguwan Kurmin Mashi cikin garin Kaduna. Daga cikin waɗanda aka gayyata wurin wannan waliman akwai 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye muka garzaya inda aka gudanar da wannan waliman, ga kuma kaɗan daga cikin yadda muka zanta da ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio.
Sunana Awal Abdullahi, kamar yadda mafi akasari aka sani.
To, kana ɗaya daga cikin wanda ka karɓi, ko in ce kuka karɓi goron gayyata musamman a ƙarƙashin wannan kafa na DITV Alheri Radio. Gashi kun halarci wurin wannan walima, me za ka faɗa wa masu kallo da saurare?
To dama wannan wata alaƙa ce ko dangantaka da ta samo asali a tsakanin mu ma'aikatan DITV, musamman waɗanda muke buga ƙwallo, da kuma ita wannan ƙungiya ko majalisa ta masu shayi wanda suke nan Kurmin Mashi. Mun buga ƙwallo da su, sukan gayyace mu mu buga ƙwallo, sukan gayyace mu mu sha shayi. Da yake duka abubuwan sun zo, muna buga ƙwallo, suna buga ƙwallo, suna da majalisar shan shayi, muna da majalisar shan shayi. To a wannan rana kuma mun amsa goron gayyata ne sakamakon karuwa da ɗaya daga cikin ɗan uwa kuma memba na wannan majalisa ta mai shayi da ke nan a Kurmin Mashi, inda Allah ya bashi karuwa na ɗa kamar yadda matarsa ta haihu. Shine muka amsa goron gayyata, muka zo muka sha shayi, ko in ce muke ta shan shayi. Kaga addu'a da za mu yi, Ubangiji Allah ya raya jariri.
Sunana Saminu Jibril. Wato mun yi matuƙar farin ciki na gayyatar nan da aka yi, duba da yadda aka tarbe mu a da hannu biyu, a nuna mana muna da mahimmanci a wato a wannan ƙungiyar, tun daga shi har an gayyace mu. To godiya ta musamman ga su ƙungiya da kuma shi wato wanda ya samu wannan karuwa.
Sunana Abubakar Ali Abubakar MC Arewa. To walima ce ta ɗaya daga cikin abokai kuma 'yan uwa wanda ake tare da su, wanda a kodayaushe su ma suna tare da mu, wato na FC Shayi, ɗaya daga cikin members kuma chairman ɗinsu wanda ya samu karuwa, wanda muka zo kuma taya shi murna bayan goron gayyata da suka ainihin turo mana. Saboda haka da haka muke fatan Allah Ubangiji ya raya jariri, Allah kuma ya ƙara wa mahaifiyar lafiya, shi kuma mahaifin Allah ya ba su ikon, ko kuma Allah ya ba shi ikon tarbiyyantar da wannan jariri.
To daga bisani ne muka zanta da wasu daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na FC Shayi da suka samu halartar wannan waliman kafin buga wannan wasa na sada zumunta.
Sunana Junaidu, ni memba ne. Muna matuƙar farin ciki da jama'a suka amsa kira. Kowa ya zo taya murna, Allah ya saka da alheri, da Allah ya kawo kowa lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Sunana Shehu Yusuf. To taron nan dai sai mu ce mun gode ma Ubangijin Allah. Saboda amininmu ne, abokinmu ne, kullum da ka gan mu a cikin majalisar nan, duk wanda wannan hidima ta same shi haka, muna taya shi murna, mu taya shi kuma duk abin da zai yi dai koda da wani abu mu za mu iya kara ƙarfe mu kara ba da wani abu namu a ciki, sai a kara a ciki wanda za mu ji daɗi a cikin wannan harkokin.
Sunana Aminu Isa na Iyami, anguwar Sabon Layi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna mai Allah godiya da muka tsinci kanmu a wannan rana ta yau cikin wannan farin ciki na taya dan uwanmu murna wanda matar shi ta samu, wanda ya samu karuwa, matar shi ta haihu.
Sunana Mujtafa Isa Ladan. Alhamdulillah, an ci an sha, kuma muna fata Allah Ubangiji ya raya wannan yaro da aka samu, Mu'azzam Ibrahim Mu'azzam.
To daga ƙarshe muka ji ta bakin angon ƙarni wanda ya nuna farin cikinsa na ganin wannan rana da aka shirya wannan gagarumin walima tare da buga wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta domin murnar samun wannan karuwa ta haihuwa.
Sunana Bara'u Abdullahi Baba. Ni asali ni ne uban ƙungiya. Wannan taro ina son in nuna wa duniya ina farin ciki da karuwa da Allah ya bani. Kuma wannan ƙungiya mai albarka, Allah ya ji kan Bashir a gara Mula, shine asalin wanda ya kirkiro ta, ya kira ni, muka haɗu muke ci gaba da gudanar da wannan ƙungiya. Wato wannan ƙungiya ƙungiya ce dama asali an ƙirƙire ta domin zaman lafiya da kula da movement ɗin matasa da tarbiyyar su da yanayin security, irin yanayin duba da halin da ƙasa da kuma jihar mu take ciki baki ɗaya.
Shine wannan ƙungiya ta gani cewa tana ba da gudunmuwa domin yadda za a yi a zauna lafiya. Otherwise dama ita Kurmin Mashi unguwa ce wadda ake zaman lafiya.
To mu dai a nan za mu ce da fatan wannan wasannin ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hurɗa zai ci gaba da ƙara danƙon zumunci a tsakani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Ya waye dukan duhu na yayewa.